أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dan da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga an lulluɓe shi da wata sutura, ko a ce mayafi an lulluɓe ka da shi kana cikin wannan mayafin. Ga abin da shi Abdulgani Annabi da sai yake faɗa a cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 49. Yake cewa duk wanda ya ga an lulluɓe shi da wani tufafi a cikin rayuwarsa, cikin abubuwa guda biyu ɗaya zai faru. Amma dai zai samu ilimi mai yawa kamar yadda an lulluɓe Annabi alaihi salatu wassalam da ainihin mayafi kuma daga baya ya samu annabta, ko kuma Allah ya azurta shi da kuɗi masu yawan gaske, sai wannan mayafin ya zama sutura ne, kamar yadda al'adar Bahaushe za ka yi suna cewa kai wani Allah ya mai sutura. Saboda haka babi da yake da alaƙa da lulluɓe mutum da sutura ya danganta da yanayin yadda mutum yake da shekarunsa, al'ada, ɗabi'a, addini da sauran aure ko babu aure, ya taɓa fita ko bai taɓa fita ba. Ta haka za mu iya gane shin lulluɓe shi da aka yi da sutura aure zai yi ko kuma wadata zai ko kuma ilimi ne zai samu. Sai an yi wa mutum tambayoyin nan a iya ganewa. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.